Wanda na daɗe ina faɗa akan wannan gaba, na san wata da bata taɓa sa hijab. Barki ji ikon Allah da hijabi, barki ji ikon Allah da hijabi. Na san wata da bata sa hijabi, ta taso daga Bauchi za ta tafi Kano biki. Da yamma sai ta ga time ɗin da za su tafi su je su dinner. In ta ce za ta bar Bauchi zuwa Kano as of that time, ta tafi a je a yi dinner. Of course, kafin ta ce za ta yi make up, wanda biyu an ma gama dinner. Sai ta fara tunani ya za ta yi, sai ta deciding bar kawai ta yi make up ɗin. Idan ta yi make up ɗin, akwai neighbors da suke sa hijabi da niƙabi, za ta aro hijabi da niƙabin ta ta sa, sai ta kama hanya kawai sai ta tafi. In aka je Kano kawai, kun ga cirewa kawai za ta yi, ta naɗe kawai, make up ɗinta will be intact, ƙura bai taɓa ta ba, ta sa kawai. Wanda za su tafi bikin nan, akwai mata su suma taɓa kayan Allah. A takbir! Ashe hijabi ɓarawo ma ya san kayan Allah ce. Haka ne? Ashe rufe jikinki da mutunci da musulunci ya kare ki, ashe gata ne. Ashe ke ba 'yar iska bace, ashe ba 'yar daba bace, ashe ke uwa ce, ashe wanda za a alfahari da ke gobe, ashe ke matar wani ne, ƙanwar wani, uwar wani, yar wani. Ashe ke mata ce wanda yanke gama a nan ku ya ku ne za ku yi junan ku shaida. Duk wannan maza da ke ganin suna miki kana kallon ki, ana beautiful girl, ana Miss Campus, kin fito kina tsere ki, kina rashin kunya. Ana best couple of the campus. Ko an daina best couple of the campus yanzu ne? Ana yin best couple of the campus ba? Lalacewa irin wannan, wai best couple of the campus. Shi ba mijinki ba, ba dan uwanki ba, wai best couple of the campus. Ana yi ko best couple of the campus? A zo a yi Miss Campus, musulma, yar musulma, haihuwar musulmai, jikan musulmai, ki fito taro ki ce ke Miss Campus. Muna ganewa? Hijabin nan da kike gani yana da features guda kusan bakwai zuwa takwas. Hijabi abin da ake so shine, na farko, ki samu yadi da baya kama da yadin maza alone. A ce wannan yadin ana ganin sa an sai wannan yadin maza kika yi hijabi da shi. Abu na biyu, ya zama yadi ne wanda ba shi da colors, it's not colorful. Abu na uku, ya zama yana da yalwa. Abu na huɗu, ya zama to ya rufe miki tsareci ko ta ina, ba a matsa ka yi shi ba. Abu na biyar, ya zama to baya kamanceceniya da suturan wasu addini. Abu na shida, ya zama to an yi shi har ƙasa inda zai rufe ki, kana yi shi kamar misali a ce half sunna. Zaran duk yadda kika sa da niƙabi da hijabi ka feshe mishi turare, ya fita daga hijabi. Mun gane wannan? Wayannan su ne za ki duba ki gani me kike sawa. Wannan hijabin ba shi Laraba suke shawa ba. Mu yadda aka yi bayani shi ne mu Afirka muka amfani da wannan, amma mutane na sa jalbab, ana sa himarai iri-iri ana sawa. Muna ganewa? Amma ki duba wannan features ɗin, wanne ne ya fi dacewa da ke naki a makaranta kin zo. Abin da ya kamata ki gane kuma a cikin wannan halayya na rashin mutunci, immorality na da muke dubawa, kin zo makaranta kina ɓoye babanki a cikin masifar. A cikin masifar shine me? Kina ɓoye mahaifinki saboda talaka ne. Kin manta cewa watakila ranar da kika zo makaranta mahaifinki bai ci abinci ba, mahaifiyarki bata ci abinci ba, yana tare miki mutuncinki da kima saboda akwai yar alhaji wane, yar ambassador wane, yar gwamna wane, yar shugaban kasa wane. Ke kina jin kunya ki fito da asalin suranki na iyayenki da suka riƙe ki a ciki. Kina ɗigon maniyi, kika kai gudan jini, kika kai gudan jini, kika kai gudan tsoka, aka hura miki rai, kika fito duniya, suka kawo ki har wannan mataki dan ki zama mata da za a alfahari da ke. Yau an waye gari babanki ya dan zo da leda ko da keke, kina ɓoyewa ba babanki ba ne. Oh sorry, mai gadin gidanmu nan ne yanzu. Fatima, Fatima, somebody's at the gate. He said he's your father. His name is so so person. My father? My father? No, that's my father's driver. That's my father's driver. Uban ta mahaifi, ke kuma you're comfortable saying that. Wani zai so ki. Haka ne? Idan wani bai so ki ba, wani zai so ki. Wallahi duk abin da zaki ki don Allah. Ban sani ba ko a nan wasu a cikin ku sun ga bidiyon da na yi na wata da ta yi ta confessing ta yi shaye-shaye. Kun gani? Ku sake dan tuba ta yi na gaske, kuma Allah ya ba ta miji. Ashe Allah ba abokin wasan mu ba ne.
Wasu suna ganin ƙarya ma take yi. Ta yi aure,